Sanda ta haifi shuma gaba akwai magana mu dan bayyana. Ta ce a dare na farkon watan Rabi'ul Awwali ɗan tina, ta samu farin ciki mai cikar bisharori bulugul muna.
Assalamu ala shafi'il wara.
Yalwar ƙirji aka yi mata rabo a dare na biyun su maulatina, girmanta ta ji shi cancan saman dukan wata ya mace ko ina, dukan matsayin da kai zai tuna ya faɗi gabanta ya rusuna. Isasshe ne ya zo dabu da dabi, girman Allahu zai bayyana.
Assalamu ala shafi'il wara.
Dare na uku a wannan wata ta ji shela da mai faɗi na faɗa, wannan da ya tattaro godiya da yaban Allahu zai shimfiɗa. Hakika ya kusanto zuwa alamin fili da hasken saɗa, kuburi mai cikar bayyana alamul ajisadi na jaddada.
Assalamu ala shafi'il wara.
A dare na huɗu ta ce na ji tasbihi na mala'iku ko'ina, suna shauƙi cikin ambatansa, suna daɗa tsarkake Rabbana da harshen so da ƙaunar abin so wanda ya shallake ilmina. Mu je gaba ‘yan uwa don mu ji a dare na biyar mu ɗan bayyana.
Assalamu ala shafi'il wara.
Ibrahim Khalil ta gani karana da faɗinsa ya sayyada, murna da cikar bishara su tabbata gunki Karima ya jaddada. Hakika Rabbi ya girmama ki da samun annabi huda, keɓantacce da tajil kabul ma'abocin godiya zannada.
Assalamu ala shafi'il wara.
Sasanni sun cika da sake a dare na shida, mu je dai gaba. A dare na bakwai mala'iku ne suka ɗau gunji suna yin zuba, suna daɗa tsarkake Rabu don mamakin samuwar shugaba. Dare na takwas ko sai ga faɗin wani harshe wanda ba nasu ba.
Assalamu ala shafi'il wara.
Lisanil farhi wasururi yana ta kiran uwar arziki, yana ce haihuwar ɗanki hasken haske ta kusanto jiki. Sannan kuma shi watan watanni ne annabi mai abun mallaki. A dare na tara ko sauti ta ji kamar sowar kuraren biki.
Assalamu ala shafi'il wara.
Kusantowar isa ta matsoyi bishara sai da wahida da samun dawwamamman rabo isa a gare ki ya saida. Zuciyata ta cika da nutsuwa a dare na goma na ayyada. Murna, kwaɗayi, farin ciki na sun bayyana don kwasin zarce da.
Assalamu ala shafi'il wara.
Dare na 11 zuciyata ta cika ne da hasken rabo, ana ta daɗan farin ciki na da sururi dan zuwan shayabo. Dangi mu nutsu mu samu huduri, za mu matsa ga babban rabo. Daren da ya zarce dukkan dare, mu sa nutsuwa kawai mi yabo.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
A dare na 12 ne hasken Allah ya zo mai cika, ta ce a daren ga babu kowa sai ni ɗaya tak a ɗaki fuka. Ciki na sai ya motsa kaɗan cikin liɗifi ya ɗan harraka, a ranta ta ce me yake nufin zuwar mini ga kaɗaici haka. Ta ce shin yanzu in na guda ta zo min ni ko ya zanayi? A yanzu nake biɗar taimako da samun agajin laulayi. Tana tsakiyar tunaninta sai bango ya rabe cikin tautayi. Wasu mata ne guda huɗu suka shigo mata maganin tsautsayi. Fuskokinsu suna ta haske, suna sheƙi, suna ƙyalƙyali. Hasken ya lulluɓe su da ƙamshin zatin nasu mai haikali. Suna ɗiban kama da 'ya'yan gidan Abdulmunaf Awwali. Kana kallon su kasan da cewa 'ya'yan Gaba ɗaya babu ta ayyada. Kin ɗauki ciki na sayyidul mursali na Habibu Rabbul Huda. Ta zauna nan ga gefen dama na, haka ne faɗin shahida. Ta ce mata ke kowa ce ce, ta ce Hauwa Ummul Bashar. Ta biyunsu ta zo ta maimaita yadda ta farkon ta yi ta na yi mun bishar. Ta ce waye kamar ki, wane ne tamkar ki yau ba ishar. Kin ɗauki cikin Nabi Ɗahir zalmi ƙidari yau hashar. Ta zauna ɓangaren haguna, na cewa ce, ta ce Sara ce. A nan ta ukun ta zo dab da ni, ta kira ni da girmamawa, ta ce ina tamkar ki, waye ya kai ki a daraja yau a duk ya mace? Kin ɗauki cikin masoyi abin so bayana ta duka na ce. Ta ce wace, ta ce Asiya ce yar Mazahimu sayyada. Ta hudunsu mafi cikar kwarjini da haiba ga ta nan sajida. Ta ce waye misalin ki, waye yau kamar ki ya shahida? Kin ɗauki ciki na ma abocin ayoyi ɗa hanurin ba da, mai mu'ujizozi bayyanannu, mafi girman dukan mai isa, jagoran samuwar na sammai da na ƙasai wanda ba irinsa. Ta ce mun sanya zatin ki kaina maulati jikina kisa. Na ce mata ke kawace, ta ce Maryam yar Imran ƙarasa. Ta ce suka ce da ni min iso mu tarbi mafi cikar haihuwa, sannan mu hadimai ne gare ki gaba ɗaya, ga bayanin kuwa. Da sunan zantu sosai dukan tsoro ya wuce kawai ba nawa. A bar girma gurin masu shi a huta ni nake yi kuwa. A halin nan kawai sai ga wani dibaji fari ya fita, ya haɗe sammai da ƙasai, ya ba su ado mai ƙayatarwa ita. Sai ga kuma mai faɗi yana cewa mun ji batun satar bazata, ku ɗauke shi daga idan dinan mutane, zantukan sun fita. A nan sai ga wasu mazaje a cikin sararin sama bayyane, da butocin azurfa a hannayensu, cikar kamalarsu ne. Sai ga kuma rindina ta tsuntsaye sun bijiro, bayaninsu ne. Fuka-fukansu ya ƙuji ne, sannan bakin zumurrudi ne. Mazaje na shiga na fita ta ɗaki na suna yin batu mabambanta na yarurruka, suke magana kamar karatu. Ana haka sai buwayi ya yaya hijabai kafaɗin izzatu. Na hangi dukan katangun ƙasar Sham ga Basara abin ya fito. Ga tutoci guda uku an kafa su daban-daban sun isu, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗayar ku aka ababa ya su. Kawai sai ga kishi ya shige na a wannan lokaci na isu. Abin sha ya fi nono fari, kuma ya fi zuma a zaƙi da su.
Ma'aiki ya fi ƙarfin tunani, sannan ya wuce bincike, bai za a faɗa cikin samuwarsa da zai daidai zubin hankali.
Aka miƙo min na karɓa na shato, an zo kan gaɓar haihuwa. Wawali ya fito da haskensa cif cikakke ƙayatacce kuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Barka da zuwa silar arziki, barka da zuwa adan haliki, barka da zuwa cikar sabiki, barka da zuwa faɗin naɗiki, barka da zuwa shafi'ul wara, barka da zuwa jamalil qura, barka da zuwa mabuɗin hira, barka da zuwa dalilin sira, barka da zuwa nabiyil huda, barka da zuwa baharin nada, barka da zuwa tamamun nida, barka da zuwa haikalin nada. Lale lale da nurin salam, lale lale da khairul anam, lale lale da ainin na'am, lale lale da badarut tamam, lale lale da ruhus salam, lale lale da kaful kiram, lale lale da saƙaful kamal, lale lale da babul wusal, lale lale.
Jamal, lale lale da fa'ul fi'al, lale lale da ruhul fu'ad, lale lale da wata ibad, lale lale da ainar rashad, lale lale da Fathul inad, lale kuma marhaban marhaba, lale kuma marhaban shugaba, lale kuma marhaban jagaba, lale mai yaya duk fargaba, lale mai lamunin ci gaba, lale mai arziki mai zuba, lale mai ba da kyautar rabo, lale babu salam shayabo.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba mai bauta ba dalilin ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba wani mai rai ba da ruhin ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba a tashi ba da tashin ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba mai magana ba da harshen ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba mai kallo ba da kallon ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba mai ji in ba da kunnen ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba mai karɓa ba ta hannun ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba mai tafiya ba da motsin ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba mai gunji ba da zancen ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba a yarda ba da yardar ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba wata hanya ba ta ƙofar ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda babu ɗabi'a ba ta koyin ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba addini wanda ba naka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba wani haske ba ta jallin ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba wani aike ba na hannun ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba aiki mai kyau da ba naka ba.
Assalamu alaika.
Ya faruwar fararru shugaban shugaba.
Assalamu alaika.
Ya yunkurin kudura na gaban iyakar gaba.
Assalamu alaika.
Ya tajallin Allah da sakan ba zai barka ba.
Assalamu alaika.
Ya gaskiyar magana ba a ƙagi mai baka ba.
Assalamu alaika.
Mai rai da rayawa da rabo mafarin uba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba Allah in ba maƙagin ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba ya yi in ba da himmar ka ba.
Assalamu alaika.
Ya wanda ba ya karɓa ba ta hanyar ka ba.
Assalamu ala shafi'il wara.
Ga hasken ya iso ainihinsa na gasken gaske mai ba da ba, ga nurin zata ainihin haƙa'iƙi ya zo ɗa saman duk uba. Ga gundarin buwayar buwayi ya zo yanzu sai ci gaba, ga sulɗanul huda ya iso ba inda ba a yi bayaninsa ba. Ga mai share da sarrafin shaidanci ba a canja sunansa ba. Ga mai farkewa duniya laya sirrin lahi ba a san shi ba. Ga mai dawo da martabar Ka'aba wani bai canza aikinsa ba. Ga mai ɗayewa zuciya nafsi ya ba ta rabo ta barfar gaba. Ga mai iya sanya bawa ya bautawa Allahu har can gaba. Ga mai hana rabbi yayi azaba mimul malakutu babban uba. Ga mai ma'amur da rauda da Baitul Maqdis ya iso shugaba. Ga mai bayar da kyautar makoma kyakkyawa uban mara uba. Ga gatan masu gata da mamara gatan tun ba ai kauni ba. Ahalan bika sayyidil anbiya ba mu san an kagi kafin ka ba. Ahalan bika markazil auliya ba mu san wani rai a bayan ka ba. Ahalan bika subgatil atiqiya ba ma aikin da ba naka ba. Ahalan bika gayatil asfiya ba ma bi ba a hanyar ka ba. Ahalan bika rahatul mursali na bazan taɓa mance taken ka ba. Ahalan bika ya shafi al'umam ka kula mu da kanka ya shugaba. Ahalan bika ni'imatal alami na ka yarda da mu mu bar fargaba. Ka zo mana yau muke maulidi burin mu ganin ka ya shugaba. Mu tallata san ka aikin mu ne Ka yarda mu gane ka zo gare mu, ka gan mu mu ganka ya shugaba. Abin so shi ake ambato, ba zan iya ɓoye ƙaunar ka ba.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.